الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ هدري لنا بهذا المحضر ولتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله, muna gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya raya mai nuna mana irin wannan rana mai sirri mai albarka, ranar manzan Allah, ranar Litinin kenan. Yau muna 4 ga watan Rabi'u Thani, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1446, wacce ta daidai da 7 ga watan Oktoba, miladiya shekara ta 2024, cikin wannan littafi na Al'anwarul Muhammadiyya, littafin da muke jin sirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Maulana Shehul Islami wasu Sa'adatul Anami yake faɗa dangane da haƙƙin maulidi a cikin hudubobin da ya yi Shehu Ibrahim. Akwai wata huɗuba da yake cewa abin da muke karantawa ɗin nan na tarihin manzan Allah da sirarsa da jin ɗabi'unsa, to ya wajaba a gare mu mu kallafa wa kanmu koyi da manzan Allah, tunda daman a cikin manzan Allah koyin yake. Kuma duk irin wani abu da zaka samu a cikin rayuwarka, to so ake ka halarto manzan Allah. Yanzu muna cikin gwagwarmaya, gwagwarmaya ya bayyana, Allah ya ce ya bayyana shi manzo ne, ya isar da abin da aka aiko shi da shi. Za a gamu da abin da za a gamu da shi, kuma ana gamuwa din. To mun ji dai yanda hatta sahabban da imani ba a bar ba, cutar da su ake yi. Bayan wafatin Talib, bayan wafatin Sayyida Khadija, sai al'amura suka dawo sababbi, ciwo ya koma ɗai na ibtila'i na jarraba da kadar. To ya sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga bari ya tattaki ya je wani gari da ake kira Ta'ifa, ko da zai samu taimako a can a cikin Bani Saqif. Ya tafi da shi da Zaidu dan Harisa. Amma mutanen Bani Saqif a Ta'ifa suka tattaro wawaye suna jifan manzan Allah, suna jifan Annabi, suna sun masa jini a kafa har takalmansa ya cika da jini, har ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi. Har sai da Khadija ma tana tambayar sa bayan Uhudu, "Ya Rasulullahi, a tarihin rayuwarka a damuwa me ka game da shi?" Sai da manzon Allah ya kawo wannan, saboda duk dai a nuna mana musuluncin nan ba salin alin ya zo mana ba, gwagwarmaya aka sha. To nan ne za mu ɗora ya masu bibiyar wannan halakatu da muke yi. Daga nan sai aka yaya akar mukumullahu?
ولما انصرف صلى الله عليه وسلم عن أهل الطائف.
Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito ya dawo daga garin Ɗa'ifa,
مر في طريقه بعتبة.
Akwai wasu sun san manzan Allah, mutanen Makka ne wanda suna da gona a wannan guri Ɗa'ifa. Utubatu ɗan Rabi'a da Shebatu ɗan Rabi'a sun ga Annabi, amma ba musulmai ba ne, amma dai sun ga Annabi kuma sun san akwai dangantaka ta jini a sama da su a cikin wato kakannin Annabi. To wannan abin sai ya motsa musu dangantaka ta tsasu da manzan Allah, sai ya wuce Utubatu da Shaibatu ‘'Ya'yan Rabi'a, Utubatun wa Shaibatun, su biyu ne da suka hango Annabi.
وشيبة بني ربيعة. نعم، وهما في حائط لهما.
Suna cikin wani shinge nasu, shingen inabi ne, shingen inabi ne.
فلما رأيا ما لقيا.
Lokacin da suka ga abin da Annabi ya game da shi na wannan rashin kirki da mutanen Ɗa'ifa 'yan daba suka yi wa manzan Allah,
تحركت له رحمهما.
Sai zumuntakarsu, tunda dama akwai 'yan uwantaka, tunda su mutanen Makka ne, sai wannan zumuntakar sai ta motsa. Kasan ita zumuntaka da kake kallonta, ko da akwai saɓanin ra'ayi, in ta motsa ja gefe. Yauwa, ko da akwai saɓanin ra'ayi na addini ko na wata fahimta, to in aka ce wani ɗan uwan wane ne, wani lokaci wannan anafa tana motsawa. To sai wannan zumuntaka sai ta motsa.
فبعث له مع عداس النصراني.
To suna da wani bawa dama sunansa Addasu, mun sha faɗa sunansa. Wannan bawa Addasu banasare ne, ma'ana yana addinin Nasara, ya san addinin Nasara, amma gashi bawa. Sai suka tsinko kututun inabi suka ce ya kawo manzan Allah, suka aiko shi.
نعم، فلما وضع بين يديه.
Shine annasaraniyu gulaman gulamai ma kenan ko?
نعم.
Go yaron su suka aiko masa da katafa inabin, shine inda kake magana.
نعم.
Wani kututu na inabi.
فلما وضع بين يديه.
Lokacin da aka ajiye wannan inabi gaban manzon Allah.
ووضع صلى الله عليه وسلم يده في القطف.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗora hannunsa akan wannan tutar inabi ko kututu.
وقال بسم الله.
Sai manzon Allah ya ce bismillah. To yanzu Addasu zai ji sabon abu, zai lura cewar wannan lahajar ba ta nan wajen bace. Su mutanen nan wajen ba san bismillah ba, bari dai sun san bismikallahumma.
ثم أكل.
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ci. Ya nuna mana in za mu ci abinci mu ce bismillah kenan a cikin wannan karatun mako. Eh, in za a ci a ce bismillah, in an koshi a ce alhamdulillah, kuma mu ci na gaban mu. Dan Annabi ya koya mana wannan.
فنظر عداس إلى وجهه.
A'a, yau kai Addasu da kaji bismillah ba sai kaji bakon abu ba, ka san su dai wanda kuke tare da su ba san wannan ba. Sai ya kallo zuwa fuskar manzo Allah.
ثم قال.
Sai ya ce:
والله إن هذا الكلام ما يقوله أهل هذه البلدة.
In ji Addasu ba, ya ce billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan magana bismillah ɗin nan yan garin nan, yan nan nahiyar bai san ta ba. Duk yanda aka yi akwai magana, ko dai daga nesa ka zo ko kuma dai akwai abin da aka yi.
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
To shi ma annabin sai ya ce, to kai kuma din daga ina kake? Wato yayin da wane ya jefo kaza, wane ma sai ya jefo kaza, ai magana ake ta tunani, kuma ya zo gaban shugaban gaba ɗaya shi tunani ne ba cewa shi abin da ake mana nufi iza iza ne. Mun sha karanta iza iza, duk wani abu a ƙarƙashin iza yake. Idan kaga kaza to kaza ne, idan kaga kaza to akwai kaza. In kaga ko mu'amalan mutum kaga ta canja, ai akwai dalili. In kaga mutum yana ɗingishi kaza, in kaga hayaki akwai kaza, in ka ji so, in ka ji kaza. Ah, to kana cikin tafiya sai ka ji harbin bindiga da cikin dare, ka to titi ana ta harba, ai idza kaza idza ka ƙarasa gurin. To gaba ɗaya rayuwa iza ce. Tun da ya ji bismillah ya ce akwai magana, shi kuma annabi ya ce to kai ma tun da har ma ka san akwai magana, kai ma akwai magana. Eh, kai kuma daga ina kake?
من أي البلاد أنت؟
Kai din daga ina kake?
وما دينك؟
Kuma me addinin ka? Tunda kaga anan ya fito da fassara zuwa la ilaha illallah. Wato abinda karatu yake nuna mana lamarin manzon Allah ɗin nan, dan adam ya zama nitsatse, ya lura da harakatu, ya lura da sakanatu, ya lura da komai, sai ga lamarin mutum suna tafiya daidai wa daida. Saboda Allah baya yin abu da banza. Allah bai taɓa yin abu da banza ba. Na ko wannan karatukan da muke, ai Allah ba da banza ya ajiye mu anan ba, ba da banza Allah ya kawo social media ba. Akwai abin da yake so ya da ita social media, yan TikTok, yan Facebook, yan WhatsApp, yan Telegram, yan X, yan kaza. Ba da banza Allah ya kawo mana wannan ba. Mu musulmai, musamman masu manzan Allah, abinda Allah ya kawo mana mu isar da saƙon annabi. Allah mun gode da kasa mu yi haka, amma kada mu yadda mu yaɗa baɗala, mu yaɗa sharri, mu yaɗa ƙazafi, mu yaɗa faɗi ba a tambaye ka ba. Ba dan haka Allah ya ka ba. Shi sa manzo Allah ya ce to kai daga ina kake kuma tunda an yi haka?
وما دينك؟
Kuma ma tunda ma ka san bismillah nan ba ta nahiyar nan bace, me addinin ka? Duk yanda aka kana dai da addini, duk yanda aka kana da addini. Ni wallahi karatu ne sai na ji kamar ma ni ba kwa jin yanda nake ji. Wato so ake duk motsi, duk motsi, wallahi ba mutane sai sun gaya ma kaza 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 ba, ko mun tattauna akan kaza kaza. Wani abu ne zaka tsaya tsayi, kaza da kaga ya afku kaza, kai Akwai magana kaza a ƙarƙashin ƙasa. Eh, jami'a addinin ka.
قال نصراني من نينوى.
Yace a ni ba nasara, ni ba nasare ne, ba Yahude bane. Yace ni ba nasare ne, kuma daga garin Ninawa nake. Sunan gari ne Ninawa. Sai annabi ce a Ninawa ai fayil ɗinku kuma ai garin Annabi Yunusa ne. Garin kaga ba annabi bai je Ninawa ba, amma shi tunda annabi ne shamili, ya san duk komai daga Rabbul Izza. Sai ce ni ba nasare ne daga Ninawa, in ji shi Addasu.
فقال صلى الله عليه وسلم.
Take fawul hujaiya kenan, wato tambayin tambaya, tambayi in tambaya, tambayi in gaya ma inda kake. Sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce
من قرية الرجل الصالح.
A kana daga wannan alƙaryar marayan nan ta mutumin arzikin nan, mutumin kirkin nan.
يونس بن متى.
Yunus dan Matta. Eh, wa inna Yunus lamin al-mursalin idza baqa ila al-fulk al-mashhur ko fa zahama wa kana min al-mutadin faltaqamahu al-hutu wa huwa mulim walawla annahu kana min al-musabbihin lalabitha fi batnihi ila yawmi yub'athun. To wannan annabi, shi annabi ya san shi, ce garin dan uwana annabi Yunusa dan Matta.
فقال وما يدريك؟
A to shi ma Addasun, lalle Addasu kana da ƙwaƙwalwa. Shi ma sai sake jefo mun Allah tambaya, to kai kuma wai sanar da kai Addasu? Idan ya ce da annabi kai me kai kaza, ya ce to kai kuma me kaza, kai kuma me kaza, aka ana dinga sabata juya tambayoyi. Sai ce kai kuma waye sanar da kai Inusa ɗan Matta, kai da na ganka anan?
قال ذاك أخي.
Ya ce a to ai wancan Yunusa ɗin ɗan uwana ne.
وهو نبي مثلي.
Annabi ne kaga annabi ya masa tallan shi annabi. Kaga a cikin amsar akwai kira, akwai kira. An mutum kana tambaya ne, kai ko mai ka zo ka zana? A zuwa ne sai kayan safara, zuwa ne sai da shinkafa waye. To kai kuma me ka haka nan? Yace kai daga ina kake? Yace ai daga Najeriya nake. A daga Najeriya kake, garin abokina Dangote. Yace a Dangote, ya ce Dangote abokina ne, ai dalolin da ya samu. To kaga sai ka sun kuya da kana ganin wannan mutumin da ƙaramar riga. Yace daga Najeriya kake, daga Kano? Sai ce garin abokin nan nawa Dangote wanda muka yi gurin. Ya ce kai abokin Dangote ne? To yanzu ne yake gaya maka shi wannan mutumin shi mai kuɗi ne. To shine annabi ya ce garin ɗan uwana annabi. Ya ce kai annabi ne? Na'am.
فأكب عداس على يديه.
Addasu yana jin haka, kaga ya gane amsa, take faɗi gaban annabi. Abin da ake da buƙata kenan ai, abin da ya kaza shi ya kaza, in ka kai daidai inda ka canka to amfani da damar ka. Addasu take amfani da damarsa, bai bari ta wuce ba. Eh, dama ita hikima duk inda mumini ya same ta ya cafke ta kawai.
وراسه.
Ya faɗi gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, shine ala dai wa ra'sihi. Fa akaba Addasun ala yadayhi, ya faɗa kan hannayensa, ya kifa a kansa, wa rijlai, ya sunkuya da gawawansa, yuqabbilu, yana sambatar manzon Allah. Shine fa akabba Addasun ala yadayhi, afka akan hannun annabi, yana sumbatar hannun annabi, yana sumbatar kan annabi, yana sumbatar kafar annabi, yuqabbiluha.
وأسلم.
Take ce ashhadu Allah ilaha illallah. Dama ai fa'ida ilimi kenan. A ga nan ai Addasu abinda aka nuna nan yana da karatu, tunda ya ji an yi bismillah, kaga da bashi da ilimi ba zai san wannan ba. Eh, ya gano cewa akwai magana. To da yake ya canki amsa, Allah ya shi da arziki. Gashi dai bawa na kafirai guda biyu, su kafiran dai suna da dangantaka da manzo Allah, wato ba wa ba sai musulunta. Shikenan fa akwai karatu anan, akwai littattafan sirrin da suke nuna. Shikenan wato wata ɗan Rabi'a sai ke gaya shi ce ka gani, na ga maka ka aika shi da kaina, gashi na ya lalata ma ba daman fa ka san ba abin da yake a garin mu, gashi ne yanzu an ji ka tura masa ƙarin ƙarfi, sai ka wai ya lalata Addasu. La ilaha illallah ce lalacewa? A'a, ita ce babbar gyara. To kaga ana an samu riba ko ba komai, motsin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya daga Makka zuwa Daiba, la an yahdi Allah bika rajulan wahidan ta fito. Ko da mutanen Daiba ba su yadda ba a lokacin, To amma dai tafiya ta yi riba tunda an cafki la ilaha illallah. Kullum mai da'awa abin da ake so ya dinga lissafawa kenan, gwagwarmaya da kai, menene ribar da aka samu? In dai an karɓi gaskiya a dalilin ka, wallahi ka ci riba. Kake tunanin sai an baka wani abu na duniya. Na'am.
ولما نزل نخلة.
Da manzo Allah ya ja jiki ya je Nakhla, ana kiran wurin Wadin Nakhla. Ta wani karatu kuma zai fito, karatu cikin karatu zai fito. Na'am.
وهو موضع على ليلة من مكة.
Daga Makka zuwa Wadin Nakhla dare ɗaya ake yi, tafiyar dare ɗaya ce akan raƙumi.
نعم. صرف إليه سبعة من جن نصيبين.
Sai aka turo masa lamba 7, aiki ya to kenan, lamba 7, kuma za a yi tafiya a watan 7 a daren 27. Karatun nan shi kaɗai ya ishe mu karatu. Yawa abinda muke son faɗa a nan, mu ƴan uwa masu bibiyar tarihin manzo Allah da sira, wannan nukudar da manzon Allah mutanen Ɗa'iba suka yi abin da suka yi, su a tunanin su kada musulunci bai ci gaba ko? To annabi ya fito cikin walalu, to amma ga shi addasu ya musulunta. Yanzu a Wadin Nakala an turo manzon Allah aljanun nasibina, domin lokacin da aka turo manzon Allah an tare sama, aljanu ba sa samun damar ɗauka wuya da suke yi. Wannan aljan ya hau kan wannan aljan, wannan shedan ya hau kan shedan, su je sama suna jin alƙaluman ƙudura, su ɗauko zance na gaskiya ɗaya su haɗa da ƙarya 99 su rabawa bokaye. To an rufe sama. Shi sa suratul jinni za ta ce wa inna lamasana sama'a fawajadnaha mul'at harasan shadidan wa shuhuba. Ko inda safaji take cewa inna zayyana sama'a ad-dunya bi zinatin kawakib wa hifzan min kulli shaytanin marid la yasma'una ila al-mala'il a'la wa yuqdhafuna min kulli janibin duhuran wa lahum azabun wasif. Yana illa man khatifa al-khatbata fa arbahu shahabun saqib. Wato an rufe sama ba damar hawan aljanu, duk wanda ya hau za a jefe shi. To a nan mutanen Makka sun nuna ƙiyayya, sun nuna takunkumin tsaro, har sai da aka shekara 3 bayan sun fita, sai da Khadija ta yi wafati, Abi Talib ya yi wafati, sun sake samun dama a ganin su. Daga nan ya zo Ɗaifa, sun nuna ba su yarda ba. Allah ya ce a'a, tunda mun niyyar daga Muhammadu Rasulullahi, yanzu da aljanu za a yi aikin. Me karatun yake nuna wa yan uwa? Duk lokacin da gaskiya ta bayyana, ka lura da kyau, duk sanda makiya suka tare kada gaskiya ta bayyana, to taimaka mata suka yi, sun taimake ta ta bayyana ne. An gane yayi? Sun te kana toshe gaskiya, to ka da buɗe ƙofar bayyananta. To ga aljanu sun zo, shine inda za a yi karatun. Wa yasarfana ilayka nafaran min aljinni yastami'una alquran falamma hadaruhu qalu ansitu. Daga nan annabi, ta nan annabi fara samun sahabbai aljanu. An ci gaba ko ba a ci gaba ba? An ƙirga riba kenan. Daga nan ma kuma nan gaba sai a yi sama da shi kuma. Kuna toshewa yana gaba. Shine karatun da zai nuna mana. Allah ya ba mu jurewa, Allah ya tabbatar da mu akan gaskiya. Aka yaya?
Wa kana sallallahu alaihi wa sallama
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsaya cikin dare yana sallah.
yusalli Fastama'u lahu.
Sai aljanu suka ji karatun annabi, domin lokacin da aka tsare sama ba a hawa, shugaban aljanu na duk duniya ya kira babban taro, ya ce a sharrun urida bihim fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada. Su ma sun yi aiki da ƙwaƙwalwa aljanu. A sharrun urida biman fil ardi, hana hawa sama da aka yi sharri ne, am arada bihim rabbuhum rashadan, ko dai sharri ko alhairi. Kaga ya raba biyu. To alhairin ne zuwan Muhammadu Rasulullahi ne. Yanzu sun gama da rashid din. Qul uhiya ilay annahu sama'a nafarun min aljinni wa qalu inna sami'na qur'anan ajaban. Sai suka ce yahdi Ila rushidi, kaga ya fasara am arada bi rabbuhum rashada, yahdi ila rushidi fa amanna, take muka yi imani bihi. Aljanu kenan, aljani ya koya ma ladabi a gurin annabi, suna ji suka yi imani. Sannan suna jin Qur'ani suka ce an sutu. Dan adam ne ana karatu gauga'u, ana karanta ma Qur'ani ko hadisin manzon Allah kana hayaniya, to matsala ce. Aljani ya fi ka hankali kenan. Saboda haka mu je karatu, alƙatu mala.
وهو يقرأ سورة الجن.
Shi manzon Allah yana karatun suratul jinni.
والذي آذنه بهم شجرة.
Bishiya ce ta ce aljanu suna jin ka. Bishiya ce, Allahumma salli ala man sallama alayhi al-ashjar. Bishiya ce take gaya masa aljanu suna sauraron ka ya Rasulullahi.
وفي طريقه هذه
A wannan hanya tasa ne Annabi yayi addu'a Saboda ya game da jifan waɗancan wawaye 'yan ɗa'ifa, sai addu'a mashahuriya ga ta nan.
دعا صلى الله عليه وسلم بالدعاء المشهور. اللهم إليك أشكو ضعف قوتي.
Allah, gashi na yi rauni. Wannan ana nuna mana mu raunana ne, mu ci gaba da addu'a. Allah, ana kawo raunin ƙarfi na gare ka.
وقلة حيلتي.
Da ƙarancin dabara ta.
وهواني.
Da ainihin ƙasƙanci na, duk na kawo shi gare ka dan kai ne cikakke.
على الناس.
Da wulaƙancin da mutane suka yi mana ɗin nan.
يا أرحم الراحمين.
Ya mai jin kan masu jin kai.
أنت أرحم الراحمين.
Kai ne arhamur rahimina, mai jin kan masu jin kai.
وأنت رب المستضعفين.
Allah, kai ne ubangijin wanda ake neman a raunana su, suna nema su raunana ni, suna nema su sa in rauni. Allah, karfafe ni da ƙarfinka.
إلى من تكلني؟
Ila
إلى من تكلني إلى عدو بعيد؟
Ya Allah, ina za ka dogarantar da ni zuwa ga maƙiyi wanda ya nesa da ni? Allah, kai nake so, kar ka kai ni gaban maƙiyi wanda ya nesa da fahimtata, yake min gaɓinta, yake zalunta ta.
يتجهمني. أو أم إلى صديق قريب
Ko kuma zuwa wani masoyi na kusa
ملكته أمري.
wanda ka mallaka masa lamari na.
إن لم تكن غضبانا علي فلا أبالي.
Annabi yana gaya wa Allah wannan, ya ce to amma duk abin da ya same ni, in dai ba laifi ne ba, in dai ba fushi ne, ba fushi kai da ni ba, to babu komai. Wannan mukami ne na masu imani ake koya musu. Shi annabi kan ai shine imani, sansa shine imani. Abin da ake so, talauci ya same ka, wani wulaƙanci na mutane ya same ka, ko an ma kazafi, to so ake ka tuna cewa wala Allah damuwar da ka shiga, ko dai ɗaga darajar ka za a yi, ko kuma wasu laifuka kai, laifukan ku ne na zinubai. Ma asabaka min hasanatin fa min Allah, wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsika, wa arsalnaka lin nasi rasulan. Ko inda Allah yake faɗa cikin Alqur'ani, inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Duk wannan wani mizani ne na ɗan adam da zai yi wa kansa hisabi. Hasibu anfusakum qabala an tuhasabu. Duk abin da kaga ya same ka kai ɗan adam, so ake kai tsai, ko laifin zunubin ka ne, ko ka faɗa abin da babu ruwanka, ka shiga cikin abin da babu ruwanka, ka yi wa halara laifi, to sai wani abu ya same ka, ko talauci, ko rashin lafiya, ko damuwa, ko bacin rai, ko kuma a'a, haka nan halara ta so ta yi hakan dan ta ɗaga daraja ka, dan tana yi. Akwai jarrabawar da ɗaga daraja ce kurin, ba laifin kai ba, so ake a gyara ka, ka daɗa daraja, ka daɗa motsawa. Shi sa annabi yake koya ma a nan. Sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce in lam takum garaban ko garabanan alayya ko In ba fishi kai a gare ni ba ya Allah, fala ubali, wallahi duk wannan abun ba komai.
نعم.
In dai ni dai ba ni ne laifin ba ya Rasulullah, wallahi ba kai ba. Manala ne ki koya mana fa wannan. Kuna jin karatun nan ko yan uwa? Duk abin da ya same ka, ka halarto wannan cewa Allah, in dai ba fishi kake da ni ba, to wallahi ba komai. Ka tashi yau baka ci ba, baka sha ba, baka da suturar sawa, baka da kaza, baka da kaza, baka da kaza, to ka tuno ka ce Allah, in dai ba fushi kake da ni a wannan ba, to ba komai, na gode. Ai tunda aka yi kama ka gano amma daga gode.
غير أن عافيتك أوسع لي.
Sai dai ka gane yayi roƙo kenan. Can ya ce Allah, inda ba fushi kai da, to anan kuma karka ce to ka daina kuma addu'an neman yayewa. Suluki ne da jazabi ana.
Sulukan wa jazaban ake nuna ma can kakkai fishi da Allah dan yi maka kaza, ka je ce in dai ba laifi kai ba, Allah mun gode. To amma kuma kanka ce to za ka yi shiru, to Allah kuma ka yaye mana. To Allah, waɗannan matsaloli da Najeriya ta shiga, musamman Najeriya ta arewa, ta tsada, ta matsalolin kashe-kashe, sace-sace, tashin hankali, ƙone gidaje da wane ne, kai ta ruwan sama nan da aka dinga tafka bane yana ta'adi. Allah, in dai ba laifi muka yi ba, eh, to Allah ba komai, amma in mun yi laifi Allah gafarta mana. Kuma ko da ba laifin muka yi ba, Ubangiji, kai mu masu laifin ne ma, mu masu laifin ne. To Allah ka yafe mana kuma ka kawo mana yayewa. Shi yasa nan annabi ya ce ghaira anna afiyataka awsa'u li, na san samun lafiya da walwala ta ka wadatacciya ce gare ni. Ma'ana Allah ka wadata mu.
أعوذ بنور وجهك الذي
Ina neman tsari dan sirrin hasken nan na zatinka wanda da sammai da ƙasai sun yi haske dan wannan hasken.
أضاءت له السماوات وأشرقت له الظلمات.
Shine Allahu nuru samawati wal ardi, mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah, al misbahu fi zujaja, az-zujajatu ka'annahu kawkabun durriyyun. To da wannan hasken sayyidina Rasulullah yake tawassuli, kuma hasken da gaba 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 ba sai ce qad ja'akum minallahi nurun ba, shi manzon Allah ya zama suke. To Allah, dan hasken ka, dan hasken annabinka Annabi Muhammadu, Allah ka haskaka mana zukatanmu da imani da yarda da kai, ka daga darajojin mu zahiran wa batinan da dalilin sirrin wannan haske naka da na manzanka Annabi Muhammadu. Na'am.
وأشرقت له الظلمات.
Hasa dufai suka kyalkyalu da wannan haske naka.
وصلح عليه أمر الدنيا والآخرة.
Al'amarin duniya ya gyaru da na lahira da dalilin wannan haske, Allah.
أن ينزل بي
To shine min ina fata Allah a dalilin haka an yanzila bi, wato kada gazabuka, fishinka ya sauka gare ni. Ina neman Allah ka tsare ni dan sirrin haskenka, kada fushinka ya sauka gare ni.
أو يحل بي سخطك.
Ko wato garabuka, fushinka, ausa ka duka, ko ɓacin ranka. Eh, wato a ɗafai ne, idan sama iftaraka wa idza iftaraka ijtama'a. Da su gudu da gadabu duk fishi ne, amma an san haɗu akan iya canjawa da ausa'un yare fishi, ko kuma na a ce kamun azaba. Eh, kada kamun azaba ga sauka gare ni.
ولك العتبى.
Allah, wato kai nake bibiya, kai ne kai nake bi.
حتى ترضى.
Har dai ka yadda. Allah, ina bin ka har ka yadda. Allah ya yarda da kai ya Rasulullah.
ولا حول ولا قوة إلا بك.
Babu ƙarfin bin Allah, babu dabarar juyawa daga saban Allah.
إلا بك.
Sai da kai. In kaga ka bi Allah, da Allah ka bi Allah. In ko kaga mun yi aikin Allah, da Allah ake yin aikin Allah. Masu saban ma da hakan suka yi, amma ba za su ce haka Allah ya so ba. Eh, ba a cewa haka Allah ya so mu saba masa, saboda ma asabaka min hasanatin fa min Allah, wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsika. Ladabi zai koma ƙa'ida Annabi Ibrahim, wa idza maritu wa yashfi, na yi rashin lafiya, kaga nan sai ce shi yake rashin lafiya. Na'am.
ثم دخل صلى الله عليه وسلم مكة.
Daga nan Daga wadin Nakla, wato an kira gurin Ahqaf. Eh, wadan zara bil Ahqaf ɗin nan, suratul Ahqaf nan ta kira, kuma wadin Nakla ne gurin. So saboda haka Annabi sai ya shigo Makka.
في جوار المطعم بن عدي.
Ga wani kafiri Mudimu dan Adi, shi ce zo mu koma maka, ba wanda ya sai kore ka. Kaji fa riko da sababi, kaji da mutum Annabi zai samu kariya, kuma mutumin ma kafiri. Barka ce ni ba ni kafiri zai taimake ni, ni zan yi mu'amala bai hudiya sai azata ne, ko wani kirista ko wani arne. Uban gidanka ne a kasuwa, ka san koyar da kai ke biyayya gurin neman halalanka ana yi. A ce ai ba zan nemi taimako. A'a, Annabi duk ya nuna mana ba haka rayuwa take ba, riko da sababi ne. Nan kafiri ne mu dan Adiyu, ta shi Annabi ya shigo Maka, ya ce ba wani waye waye, shi mu dan Adiyu fa kafiri ne. Ka koma gurin kissa da muka baku ta tarihin sai na Abubakar, Ibnu Diginna ne ya ce da sai na Abubakar, dawo ka zauna daren, ba wanda zai taba ka. Ibnu Diginna kafiri ne. Wato rayuwa ke nuna mana, idan mutum ya ɗau musulunci bai fahimce shi ba da jahilci da zafi, ya yi hukunci da san ra'ayinsa, sai ya halaka. Shi ai ni ba na neman taimako ga wani kafiri ko wani maƙiyin Allah ko.
Ko wani uban gidanka ne ya ce ka zo ranar Kirsimeti, kai ba musulmi ne, ba Kirsimeti kake ba, ya ce amma ni ba zan biya ma bashin da ake binka na miliyan 10 da za a ɗaure ka a kai ba, zan biya, zan baka kyautar miliyan 10, amma sai ranar Kirsimeti. Ka jira ta ta zo ko ba za ka jira ta ba? Ai kai baka yarda Annabi Isa dan Allah ba ne, kuma kai baka yarda Annabi Isa Allah ba ne, baka yarda Mary matar Allah bace, baka yarda Mary Allah bace. An gane ai, kai na Muhammadu Rasulullahi ne, amma abin da zai baka ya ce sai wannan rana. Ina ruwanka da ranar? Je karɓi kuɗin ka kama gabanka, ko a kasuwa, ko direban ka ne, ko waye naka. Mun ga a fitar manzon Allah da zai zuwa hijira da kafiri ya mu'amala, shine Abdullahi dan Urayqid Addili, ko ba shi muke faɗa ba? Amma mutane idan suna da kuntataccen fahimta sai su jefa kansu cikin hallaka. Allah Allah Allah, banzaye, ba ku san Allah ba. Shekaran diya koya mu da yazo ɗabbaka mana mu'amala yi, sai ka ji an ce Kwame Nkrumah sun yi mu'amala da shi, sai ka ji an ce sun yi mu'amala da wannan na ƙasar mu, Yakubu Gowon. Sai ka ji an yi magana su Iransu, ya je ya yi murna an sami yanci na ƙasa. Shi kuma babban manufar shi ya nuna ma yanci a zuwan manzan Allah, amma ba ta hana zai ima mu'amala ka sami yanci a ƙasa ba. Amma an rakkaba matasa masu zafin ra'ayi zama sai ma boko haramun ce, kuma ƙarya ne, an ɗora su akan keken ɓera ne. Allah ya kare mu. To kaji fa, mu dai mu dan hadi ne ya shigo da manzo Allah Makka. She yana shekara nawa da annabta kenan? Wajen fa shekara 10 kenan kana magana. Bai san shine masanin Allah. Ya shigo da jiwar ta madi mu dan hadi. Jama'a, kar ku damu da matasa muke karatun nan, so muke karatu ya dinga mutuwa fili. Na'am.
ولما كان في شهر ربيع الأول
To da Rabiul Awwal ya zo kuma akan Isra'i da manzon Allah, amma wal mashhuru watan Rajab ne, za mu samu a gaba.
أسري
Shahararriyar magana a watan Rajab aka Isra'i da manzon Allah, amma nan ya ce Rabiul Awwal, kuma ni na ce ma amma Rabiul Awwal ne duk lissafin bai kare ba, domin wannan watan uku ne, wancan kuma watan bakwai ne. Inna Allah wutrun yuhibbul wutra, da uku da bakwai kowaccen su mara ce. Kuma in Rabiul Awwal ne dama ai Rabiul Awwal shi ya tattaro annabin, annabin ya tattaro shi. Na'am. Kuma in Rajab din ne ma, a Rajab din shi ya kawo annabin, dan a cikin Rajab din aka yi cikin manzan Allah. Duk dai lissafin yana nan. Ehe.
أسري بروحه وجسده صلى الله عليه وسلم.
Aka yi Isra'i da ruhinsa, shine wasu malaman suka dawo akan ruhi, to sai ka hada hajjasadu. Allah ya saka shi wa Tijani bin Usman a tafsirin sa na Isra'i, manzo Allah yake cewa idan ka ji Allah ya ce abdu, to ba a samun abdu sai an hada ruhu da jasadu ake samun abdu. Shi ko Allah a Isra'i ce subhanallazi asra bi abdihi, annabi da jikinsa da ruhinsa, ba da ruhinsa kadai ba, da jikinsa. A fili Fili da muzu aka yi Isra'i da Mi'raji, ba a bacci ba.
يقظة من المسجد الحرام. نعم، من
Min al-masjid al-harami, daga masallacin harami zuwa masallacin Baitul Maqdisi, shine masallaci na can sama.
إلى المسجد الأقصى. ثم
To daga nan kuma aka yi sama da manzon Allah, shine Mi'raji, hawa saman saman sama har aje inda za a gana.
نعم، إلى فوق سبع سماوات.
Zuwa saman sammai bakwai ma.
ورأى ربه بعيني رأسه.
Nan ne matsalar. Ya ga Allah, annabi ya ga Allah da idanuwansa, shi annabin idanuwansa na ka, shi Muhammadu Rasulullahi da idanuwansa na ka ya ga Allah.
وأوحى إليه ما أوحى.
Kuma Ai Allah ya wahayi ga shi annabin. Can suratul Isra'i ke tace subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa alladhi barakana hawlahu li nuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Amma a wajen mi'raji sai ka ji ana wan najmi idha hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa huwa bil ufuqil a'la thumma dana fatadalla fa kana qaba qausaini aw adana fa auha ila abdihi ma. Ba wanda ya san wannan. Ma kazabal fuadu ma, ba wanda ya san wannan. Afatumarunahu ala ma, ba wanda ya san wannan. Ka dai ka sani, ka dai ka sani. Nan mi'raji daga Allah sai manzon Allah.
Sai daga Allah sai manzon Allah, sirri ne. Sai da Aisha ma ta ce a ɗan ƙasa mata aka sha duk zungurarta da za ta yi matsayinta na 'yan jarida ƙwararriya. Ka ji dai ta gaya maka, ya Rasulullah, a rayuwarka a karatun shekaran jiya ne ko jiya, me ka game da shi na damuwa? Ce kaza kaza kaza, amma na game da can. To amma nan ta ce me aka yi na jawo nan kuma ni ne, ni ne, daga ni sai wanda ya aka ban eh kawai.
وفرض عليه الصلوات
Aka fararanta manzon Allah salloli guda biyar. Da 50 ne. Da 50 ne, aka dinga ragewa su dawo biyar.
ثم انصرف في ليلته إلى مكة فأخبر بذلك.
Ya dawo gida a cikin wannan dare zuwa Makka. Kuma ya faɗa haka. Daman shi Abu Jahl yana wucewa kullum yana zungura annabi. To jiya ne aka yi? Jiya ba wanda aka saukar aka bai ke ta shekara 10 nan sai ya tuntuɓa, wai saboda shi baya yi, amma so ke ji abin da kowa ma zai ce ya tawaye, irin yadda makiya suke a zamanin yanzu. Mutum mai daraja in yi abin alhairi sai ga makiya sun yi shiru, sun ki faɗa, sun ki faɗa bajinta. Amma ran da duk ya dan wani abu da ake ganin za a ce to kuma masoyan nasa gaba abin da yi, to wai shi ake so a yada. To Abu Jahil ya riga ku irin wannan ɗiyar aya cikin rayuwar annabi take. Ina fata matasa sun fahimci abin da nake nufi. Da yawa akwai mutane mashahurai, su alhairai, su alhairai, sai su alhairi dubu, makiya su kum, amma ran da suka yi tuntuɓe to nan za a ga midiya ta cika, sai ga midiya ta cika da tereren wannan abun. To wannan ba aikin kirki ba ne. So ake ka bayyana alhairi. Abu Jahal sai ya tambayi manzan Allah, tambayar da yake ba fa don ya imani ba ne, dan ya ji ko an kawo wani abu ne gingirin a ce to hatta kai Abubakar ba za ka yarda da wannan ba. To a irin wannan wayewar gari ya wuce annabi, jiya ya aka yi? Sai annabi ya ce jiya an yi Isra'i da ni. Ina? Baitul Maqdis, tafiyar kwana 60, tafiyar kwana 30, dawo kwana 30. Ya ce wai Baitul Maqdis sun isha ƙwarai da gaske. Ya ce a aka dawo sai ke mata nuna har aka je haka aka dawo. Ya ce ƙwarai da gaske. Zai ce ai daga nan ma har sama na je. Ya sama? Ya ce sama. Ya ce to mu ba mu je sama ba. To dama ya za ka je sama? Ai sama ta yi wa yaro nisa. Shikenan aka gudu aka sai na bukar ka ji mutumin ka sai ake fa siddiqi din ya tawaye. Ya ce in ya faɗi sama da haka na yadda, wanda za su miyar siddiq mu ma mun yadda ya Rasulullahi. Shine wannan magana.
فصدقه الصديق.
Siddiqu ya ce ya yadda da duk wanda ya imani da shi.
وكل من آمن بالله. وكذبه الكفار.
Amma kafirai suka sarefantar da annabi.
واستوصفوه بيت المقدس.
Sai ka ce to mu ba mu je sama ba, mu ba mu taɓa zuwa sama ba, amma dai Baitul Maqdis din muna yawo, mun je. Ya ƙofar masallacin take? Ka san abu ne mai wahala, ko da ka san gari. A nan na ce masallacin da muke wazifa kullum da kuke shiga ku yi sallah a ciki ku wazifa, na ce ginshiki nawa ne? Kowa ya yi tsayi. Yanzu wani mutum a gidansa ma an ka tambaye shi guri kaza mai, wallahi sai ya yi da. To yanzu ya za a yi mutum ya je guri cikin dare? Ku da kuke zuwa yau da gobe da rana da waye, ku je ku daɗe a can ku yi fatauci, kuma a ce wanda ya je cikin dare kuke so, wanda ya je cikin dare kuke so ya gaya muku al'amuransa. Allah take ɗauko siffar annabi Muhammad, siffar wannan masallaci ya kawo manzon Allah. Duk ƙofofin annabi ya dinga siffantawa, su kansu ba san ma siffar masallacin ba zai zana. Shine suka nemi siffar ta masallacin ga annabi.
فمثله الله له.
Sai Allah ya ɗauko masallacin ya kawo annabi. Ɗaukowa ne kurum, ko kuma a ɗaya da Jibril ya ce to guri kaza kaza ne. Amma dai masalawa yau da ya gata yanzu duk wanda yake duniya inda ya kamo ne. Yanzu masu kallo na a yanzu fa ban san adadin masu kallo na a yanzu ba, kuma ban san a inda suke ba, kuma ni ne dai dan a nuna ma kada lokaci yayi wasu mutane su kirkiro wani abu kai tsammanin bako ne a gurin Allah. Wa in min shay'in illa indana khaza'inu. Allah ya kawo manzo Allah masallacin.
فجعل ينظر إليه.
Sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana kallon masallacin.
ويصفه.
Yana siffanta shi.
وكان ذلك بعد البعث ب5 سنين.
Wannan fa bayan an aiko annabi da shekara 5 ne, amma wannan magana ba karɓaɓɓiya ba ce, a shekara 5 ba ce. Ai sira ake so ka haddace.
Ba shekara 5 ba ce, shekara 5 sai da Khadija tana nan, shekara 5 Abu Ɗalib yana nan, shekara 5 ba a shiga shi'ibu ba, shekara 5 bayan shekara 10 ne. Magana shi Isra'i shekara ta 10 aka yi hadda 'yan watanni. A lokacin manzon Allah ya kusan ma yin hijira nan da shekara 2 da watanni. Eh, domin in annabi yana shekara 50 da ɗan motsi aka Isra'i da Miraji, saura shekara 3 da kuma yi hijira. Na ba da a gane wannan. Yawa, domin ita sai da Khadija ba ta yi salloli guda 5 da aka wajabta ba, sai dai sallolin nan na nafilfili, sallolin nan na raka'a biyu da annabi yake yi, wanda ana gidan Arkam. In ba kuma ta ba, sai na Umar ya zo ana yin sallah ɓoye ta yi wannan raka'o'i biyun ake da raka'o'i biyu ake. Ita sai da Khadija ta yi sallah ta raka'a biyu, amma ba ta yi sallah ta raka'a hudun azahar, hudun la'asar, hudun isha, ukun magariba, biyun asuba ba. Ta bibiyun ta yi. Shi yasa in mun tashi ilgazi wani lokaci a gurin maulidi muna cewa wace mata ce ta shiga aljanna ba ta yi sallah da Allah ya wajauta ba? Ana nufin sallar da aka dawo tsarabar Isra'i da Mi'raji, amma sallah ta raka'a biyu sai da Khadija ta yi wannan. Eh, na'am.
وقيل ليلة الجمعة.
An ce a daren Juma'a aka yi Isra'i da Mi'raji, amma mashahuri daren Litinin ne.
وقيل ليلة السبت.
An ce daren Asabar ne, mashahuri daren Litinin ne.
ولما أراد الله تعالى إظهار دينه
To wato zai ma magana a nan da Allah ya so daga addininsa
وإعزاز نبيه
da kuma buwayar da annabinsa da zartar da alkawarin da ya yi wa annabi alkawari.
وإنجاز موعده له خرج صلى الله عليه وسلم في الموسم الذي لقي فيه
Sai manzo Allah ya fara fita taron inda zai karɓi baƙi, dan da baƙi addini yake ƙarfi. Duk mutumin da yake cewa baƙi baƙi, Allah ya sa mun je Zariya Maulidi kwanan nan, wani ya tashi ya ce duk inda kaga gari ya cika ya burin ƙasa, da baƙi ya burin ƙasa. Dan Zariya ne ke waɗa, wani ya ce da baƙi ya burin ƙasa. Ina kwancen na jin sa ala wala ya kaji shi. Yace ya kawo birnin Zariya, ya ce duk wasu mashahuran masu arziki da kake gani a birnin Zariya, in ka bi silsilar su baƙi ne, in ba baƙi ba ne a gaya masa. Yace haka malaman ya kawo reference irin su Shehu Abdulkadir Zaria, irin su Shehu Yahuza da makamantan ire-iren su, yace duk baƙi ne. To kanan ma in ka dawo haka take, kanan ma haka take, Amerikan ma haka take. Annabi sai ya amfani da wannan formula tintini. Shi za in muka ga wani ɗan kurkutun bariki ko wata ƴar ƙaramar unguwa tana da awar wane baƙo wane baƙo, jahilai muke ganin su typical jahilai ne, saboda ba a ci gaba sai da baƙi. Shi musulunci buɗewa yayi, baya son ka fita ne kuro. Shi musulunci wa welcome yake maka in ka shigo. Shi sai in za a yi ridda a dakatar da mutum. In mutum zai ridda ba takobi ne yake aiki a kansa ba. To baƙi, shi manzon Allah ya ga cewa Maka baƙi suna zuwa, ya ce to bari yi amfani da su. Kuma ɗakin Allah da kake kallon sa yanzu, in kana bin tarihin Larabawa, akwai wanda ya kai shekara 50, 40, 60 ma bai taɓa yin aikin haji ba. Ga guri ga guri ya raina gurin, bai taɓa yin aikin haji ba. Ka saurari wanda suke zuwa aikin haji, akwai shiri da ake yi na waɗanda suka je suka zauna. Kawai Balarabe ba ruwansa, wani ba za su yi ba. To wannan ɗakin daga nesa, daman Allah mu fa da Qur'ani muke aiki, yan uwa. Lillahi allazi la ilaha illa huwa, da Qur'ani muke magana da hadisi. Abinda Allah ya ga annabi yana cewa wa azzim fin nasi, wa azzim fin nasi bil hajji ya'tuka rijalan, ya'tuka, Allah ya ce na nesa, ya'tuka rijalan, yace wa ala kulli damirin, akan dukkanin takarkarai, takarkari abun hawa, jaki ne, doki ne, alfadari ne, raƙumi ne, keke ne, babur ne, mota ce, jirgin ruwa ne, jirgin sama ne, jirgin ƙasa ne. Ya tuka rijalan wa ala kulli damirin. Sai Allah ya ce kai bari mu fasa, ya atina min kulli fajjin amiqin, za su dinga zuwa daga dukkanin sassa nesa. Tafiya mai zurfi, ba fulatani sai da shanunsa, wani sai da gonarsa, wani sai da gidan gadansa.
Na'am, wani ya adashi, wani ya kaza, sai an ji an ziyarci ɗakin Allah. Da baƙin yake shuhura, da baƙi yake shuhura. Saboda haka mutane ku taka tsantsan da wulaƙanta baƙo. Abin da ya hallaka su Abdullahi dan Ubayyu dan Salulu kenan. Yaquluna la in raja'ana ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhall. La ce ƙarya banza kuke, walillahi al-izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minina. Ai da ya faɗi wannan magana, ɗansa sahabi Abdullahi dan Abdullahi dan Ubayyu dan Salulu, da aka dawo da aka ce Annabi ya gaya haka da sahabbai, shi ɗan munafikin mumini ne sadiki, sabon Annabi, ya je ƙofar gari ya tsaya, zara takobi, ya ce zan ga uban da zai bakka ka shiga cikin Madina. Ubansa ne ba. Ya zo ya ce wallahi baka isa ka shiga ba, sai na fille kankan ka ƙara su. Ya ce ni ne ubanka. Ya ce kai ne uban na, na ga uban da zai sa ka shiga. Ka gaya Annabi magana ƙyale ka, kai waye zai fille ka? Sai da ka ja gaya Annabi Muhammadu, ya ce ƙyale shi ya shigo, Annabi ya fi ubanka. To wannan sa Annabi a gaya baki. Shi yasa ko kasuwanci ka ce wai yan iya wanda ka sani za su yi kasuwanci, ka baka iya ba. Kana ɗan kasuwa ka ce sai wanda ka sani ne zai sai kayanka, ai baka iya ba. Na ba da fahimta. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam zai nuna mana wannan karatun, amma sai gobe. A can masalar da shi malam ya ce Annabi da ya ga Allah da idansa, hadisi ne Abdullahi dan Abbas ne ya tabbatar da cewa Annabi Muhammad ya ga Allah. Ita sai da Aisha ta ce duk mutumin da ya ce Annabi ya ga Allah a daren Isra'i da Mi'raji, to wannan mutumin ka kira shi mai zuƙi ta malle. Bahaushe da ya san zuƙi ta malle. Zuƙi ta malle ban kama ba, kama kare ka haɗa shi da zomo, kaga gudu ina baba kurege. Allah ga ta malam. Baka zauna da na to bakin Hausa ne yayi. Ana kai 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 ban kama ba. Eh? Kai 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 ban kama ba, duk wato adabi ne na Hausa. Idan wani ya magana a cikin jama'a, in wani yaro yana so ya karyata abin, amma ta hikima zai ce wai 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 ban kama ba, kama kare ka haɗa shi da zomo, ka ga gudu ina baba kurege zai, wai an yi ƙarya kenan. Ita sai da Aisha ta ce duk mutumin da ya ce Annabi ya ga Allah ya yi iftira'i. Sai malaman tarihi suka ce to ai san da ya Isra'i da Mi'rajin a Makka aka yi Isra'i da Mi'raji, saboda a cikin maganganu ta ce suna tare da Annabi a wannan dare a magana. Ba kaga ba ta faɗa ba kenan, tunda tana tare da Annabi a wannan dare, to ai ba a je Madina ba, ita ko a Madina aka tare da ita. Kuma bayan wafatin Sayyida Khadija ne, kuma bayan wafatin Sayyida Khadija mun karanta ɗan Zam'a ya aura, ita ce ta zo kafin ma a koma Madina. To tun da dai an ce a karɓi rabin ilimi a gurin Sayyida Khadija, manzo Allah ya bata wannan certificate ɗin original, ya ce ku riƙi rabin ilimin addinin ku a gurin wannan Humaira yayi jai yarinya, rabi manzo Allah ya ce ko. Yanzu idan aka ce 50,000 ku karɓa a gurin wani, tunda 100,000 ne ko, ragowar 50,000 ɗin fa yana gurin wani ko yana gurin wasu. To duk abin da aka ji bata faɗa ba, to sai a tafi gurin lalibe, sai a tafi gurin ɗaya ɗan gidan Abdullahi ɗan Abbasu, hibrul ummati. Annabi ne ya ce Allah ka sanar da shi Qur'ani da ma'anar Qur'ani, ka sanar da shi kuma addini, Allahu tawala faqihu fi dini. Za ka tafi gurin Abdullahi ɗan Abbas, za ka ce ko kana da maganar issue ɗin ganin Allah ake yi tsakanin Allah da manzon Allah, wannan issue ɗin ne Aisha ta ce bai gani wace ara'ahu. Annabi Muhammad ya ga Allah, Annabi Muhammad ya ga Allah, Annabi Muhammad ya ga Allah, Annabi Muhammad ya ga Allah. Ya dinga faɗa haka a sai da shi ɗe kaga sai karɓa, tunda kaga ai ba za ka ce sai da Aisha kaza kaza ba, tunda rabi aka ce a gurinta. A can gurin ɗaya ragowar rabin muka zamu.
Na'am. Kawai.
Yi haka ya bara ya faɗa yi. Alaihi salatullahi thumma salamuhu salatan turakina ila dhikri wal hubbi.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهد.
رأى ربه حقا بعين وصورة وكل سوى هذا وراء ورائي.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهد.
رأى ربه حقا بعين وصورة وكل سوى هذا وراء ورائي.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهد.
رأى ربه حقا بعين وصورة وكل سوى هذا وراء ورائي.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهد.
Ra'a rabbahu haqqan, haƙiƙa ya ga ubangijinsa da gaske, bi ainin, da idanuwansa na ka, wa suratin, da jikinsa na jiki, wa kullun siwa haza, wa kullun siwa haza, duk wata magana ba wannan magana ba, wa kullun siwa haza, tanwini iwabin ne anan a ƙa'idar nahawu. Wa kullun siwa haza, ai kullu aqwalin siwa haza la qawli wara'a wara'i, yana bayan baya, jefa shi baya, ganin Allah shine tabbatacce. Ko kuwa wa kullun siwa haza, ai wa kullu nabiyyin aw kullu rasulin aw kullu min ulil azmi kenan. Wa kullun siwa haza, kowane annabi, manzo, ulul azmi, ba wannan Muhammadu Rasulullahi ba, a ganin Allah kam wara'a wara'i. Yana magana ba kaga anan Musa dai sai suke magana da Allah. Sharuni anzur ilayka, qala lan tarani walakin anzur ila aljabali fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani, falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa. Shi annabi Musa bai ga Allah ba. Shi yasa da aka yi Isra da Mirajin yana sama ta shida. In annabi ya karbo sallah sai ya ce, Muhammadu, na jarrabu bani Isra'ila sun kasa, koma a rage. Sai ya koma, sai annabi ya gano Allah, tunda dama ai shi bai karɓi gani ba. Gaisuwa da roƙon iri. In an gano Allah shi kuma sai ga annabi ya ce, "A, ka koma dai ka ci a sake ragewa." Kaga ya zuƙa, an zuƙo da diririnsa da ɗumin abun ya zuƙa, zai ce na gaya ma ka koma a rage. To wai sauƙin ne ake nema mana? Eh, ko ga ganin Allah ake sane? Eh dai a tafi haka. In an je kala kala sai da ta rage guda 10, ya ce Muhammadu ka koma ba aka rage biyar, ta da biyar. Da annabi ta da biyar, annabi Musa ya ce na fa gaya ma ka koma a rage. Sai manzo Allah ya ce wallahi kunya Allah nake ji. Ya ce to shikenan, haka bar mana biyar din. To mun gode. Yan uwa, wanda muka karanta dai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wallahi shehu yana cewa wa illam aku menene husni madiha Muhammadin, jiya ma baitin na wa illam husin menene madiha Muhammadin usawid awraqan bihu bika ulinu bihu bika ulinu. Ba ni diwani anan, sai na gano baitin diwani nan a yanzu. Alaihi salatullahi thumma salamuhu salatan turakkina ila ma takhazzaza.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركنا إلى ما تخصص.
Alaihi salatullahi thumma salamuhu salatan turakkina ila ma takhazzaza.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركنا إلى ما تخصص.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركنا إلى ما تخززا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقنا إلى ما تخصص.
نوحد مولانا بأماد نؤمن وبالرسل والأملاك وهو مهيمن.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقنا إلى ما تخصص.
ونهجم طورا عن ثناء نبينا قصورا وطورا بالمدائن نولن.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقنا إلى ما تخصص.
وإن كنت لم أحسن مديها محمد وزويد أوراقا بحبك أولن.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقنا إلى ما تخصص.
Wannan baitin ne tun jiya yake subuce mun da zo kake sai na sake koma kana rubuta allo. Eh, bawan Allah ya ce wa in kuntu lam uhsin madiha Muhammadi, ko da dai na kasance ba zan iya kyautata yaban annabi yanda ya dace ba, tunda Allah ya riga ya yabe shi. Ko da dai na kasance ba zan iya kyautata yaban annabi ba, amma tare da jahilci na da ƙarancin fahimta ta, ji Shehu Ibrahim ba. Wannan a magana abdun ake kuma tawadu ai ko wani gurin kuma aka je wa man rama da riki fi ciyaki nabiyina faqad rama amran mustahala muharrama. Ana a abdun ake ko a ubaidun ma ake. Yace usawu da auraka, tunda ba zan iya ba da ilimi, zan samu takarda duk in cika ta da tawada in taza ne. Amma an tambaye ni me kake, ya ce bihu bika ulinu, soyayya ka nake bayyanawa. Alhamdulillah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.
Alhamdulillah.
Kai ba a sallama in an zo karatu, ba a sallama. Kaga.